Saving a wayanka, misali in kana amfani da application ne ma, zai zama za ka yi saving beneficiary kawai. Da ka tashi za ka nemi contact ɗin Shuhada Foundation, shine sunan account ɗin. In ka ɗauka kawai za ka tura abin da kake son ka tura kai tsaye, insha Allah ya isa ga masu ta shuhada. Kila in wannan hanyar kai amfani da ita, idan wasu wuraren akwai tsarin cewa idan an tura wasu, musamman kila wasu halkoki suna recording cewa dan uwa wane wane ya sauke haƙƙin shi, ko ƴar uwa ita ma ta sauke. Su wasu na rubuta, kamar na ga yankin Sokoto sun yi group ne, in ka tura sai ka tura a group ɗin Pay Direct, suka samu group ɗin cewa gashi na sauke haƙƙina. Shi kuma shi mai recording sai ya recording cewa okay, yanzu ka biya haƙƙin shuhada. Kilan an haɗu ba za a yi ta maka tuni ba misali, ko kuma wani abu makamancin haka. Wasu kuma ana taskacewa ne saboda akwai kamar gasa ƙila tsakanin wannan halka zuwa wannan halka ɗin. Wannan a yankin Sokoto ne, ban san kila yanzu malam ya nan yankin su yake ciki ba. So wannan kenan. Wannan a sauƙaƙe a ko'ina kake, ba buƙatar sai ka jira an ga wakili ɗin ko kuma mai wannan mashin ɗin ya zo. In kana da waya, abin da masu haɗin ka fi so kuma kake roƙon yan uwa su ƙarfafa shine ka biya kai tsaye ta hanyar waɗannan account ɗin guda biyu, ko Zenith ko Access ko UBA Bank. Idan misali yar uwa ko ɗan uwa ba shi da account shi on his own, ko kuma account ɗin shi ba shi da kuɗi, still yana iya amfani da wannan account ɗin ya je ya ba mai POS ya tura abin da yake so ya tura. Misali, in ma jam'i za ka yi a gidanka da 'ya'yanka guda uku, za ku haɗu ku biya, ce wani an shi ₦3,600, je ka tura account kaza, rasiɗin ka ajiye. Idan wakili za a ba, ana iya ba shi wakilin rasidi ɗin idan akwai tsarin shigarwa ɗin a ita halka ɗin. Idan babu kuma shi kenan, insha Allah ka riga ka sauke haƙƙinka. Sai hanya ta biyu ita ce a madadin rasidi da za a yanka, sai aka samar da shi wannan na'ura ɗin. Ita application ne a wayan wakilai ɗin za su sanya, wanda su ana masu rijista ne daga can ofishin masu ɗin na Abuja. Za a yi rijista cewa misali ni Ahmad Muktar ina wakiltar yankin Kano, misali ni ke amsa harkin shuhada a nan. So za su shigar da sunana da number wayata, za a ban password da username wanda da su kaɗai zan iya buɗe application ɗin. Idan na amshi haƙƙin shuhada daga ɗan uwa, yanzu ɗan uwa idan ya gani da mashin ɗin da ya ƙari na biyu misali zai zo, ko kuma inda aka ajiye zai zo ya biya, zai tsaya sai ya ba da sunan shi da amount ɗin da aka zai biya ɗin. Shi kuma mai shigarwa zai shigar a wayan shi. Sannan in ya tura, wannan ita na'urar za ta fitar mashi da rasidi a nan take cewa ka biya ₦100 kaza ko ₦1,000 kaza. Idan rasidi bai fita ba, to kamar ana cewa ne baka biya ba ne, ko kuma ba su je inda ake so su je ba. Ana so yan uwa su kula da wannan. Idan misali mai biya ya ce babu ƙila takarda, to ba a so ka biya a yanzu, ka bari sai an samu takarda. In ba network ma, a bari sai an samu network. Tabbacin an biya tsarin shine ya zama ka tsaya ka amshi rasidi din. Shine abin da ake roƙon yan uwa su ƙarfafa a insha Allah. To shi yasa ake ƙarfafa yan uwa cewa dan Allah a yi amfani da su waɗannan account ɗin. In ma shi mai ansa ya ansa, shi ma sai ya je ya tura account ɗin. Shi amfani wannan dai kawai sauƙaƙe aiki ne cewa kila ba kai ne mai tura kai tsaye ba kawai. Wannan shine insha Allah. So a taƙaice kusan wannan su ne sababbin tsare-tsaren da aka kawo, ko ka tura maka ya baka rasidi, ko kuma in duk wannan bai samu ba, to mutum ya jira idan masu ba da masu wakilai din, masu na'ura din sun zo inda yake ko kuma wurin da yake gansu, sai zama cewa ya yi amfani ya tura ya biya haƙƙin shuhada ɗin shi. Ana ita mu'assasa ɗin kuma tana roƙon ƴan uwa cewa don Allah mu kalli yanayin da ake ciki na rayuwa ɗin a yanzu. Kowa ya san yadda ake rayuwa, kuma har yanzu haƙƙin nan ₦100 ne. Idan a da ƙila ka sauke ₦100, kamar ka sai ma iyalin shahidi kamar taliya ce da ɗan magi da sauransu. A yanzu ₦100 fiye wata kawai ka sai mashi. Mun gani ₦100 ba ta isa komi in ba ƙila ka sai fiye wata ba, ko magi ɗin ma ƙila ba lallai ya dafa taliya ba na ₦100. So wannan yasa ake roƙon ƴan uwa cewa a wannan lokacin akwai buƙatar mu ƙara zaburantar da kanmu, waɗanda ba sa ƙoƙarin sauke wannan haƙƙi ɗin, da Allah mutum ya yi ƙoƙari ya sauke, ya kalli cewa yanda yake rayuwa a gidan shi, gashi shi magidanci misali yana nan, to su kuma waɗannan bayan Allah ɗin misali sun sadaukar da rayuwarsu ba sa nan, amma iyalinsu suna nan kuma su ma suna rayuwa. Kuma duk yanda kake cikin wannan yanayin da tsadar rayuwar, su ma dai da haka ake iya samu a ga me za a iya saukewa akan wajibin da yake kawo kanmu.
Don Allah mu tausaya ma su iyalan, ya zama cewa muna ƙarfafa junanmu, magidanta suna ƙarfafa iyalansu, musamman 'yan uwana matasa. Ko ina ana samun naƙasu daga gare mu, wanda kuma mu ne ya kamata ya zama cewa mun ƙarfafi shi wannan tsari ɗin. Ga mu nan fululu ko ina, amma sai kaga kuma kila inda za a bincika a sosai, sai kaga abubuwan da za a ji ɗin marasa daɗi ne. Ana roƙon 'yan uwa ɗin insha Allah da sunan mu'assasa ɗin da Allah a taimaka a ƙoƙarin sauke wannan haƙƙi ɗin a kowane lokaci. Sannan iyaye su yi ƙoƙarin saukewa har da 'ya'yansu, ba su kaɗai ba. Muna kallon da jagora yake cewa yake ganawa ga na iyali. Wannan shine hanyar sauke wajibi. Misali, ka sauke naka, ka sauke ma iyalanka. In masu iya saukewa ne kuma, ka tunasar da su ya zama cewa suna saukewa, ba a yi shiru ɗin ba. Allah ya ba mu dacewa ya kuma sanya mu ci albarkacin shahidan a kowane lokaci.